Ji kin fara magana kuma kin yi shiru.
Eh, ɗan kayan abawar nake so ni ma a bani, don na ji labarin kana zuwa da kaya masu ɗan kyau.
Wadda ni daga wannan bakin na ragon ba ni ba Musa mazubi gaban yaya, ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin kayan kurɓa-kurɓa.
Shut up dai. An gaya miki ni haka nake, jini na yafi ƙarfin ki wallahi. Ko ke informa ce, haka za ki gaji ki ƙyale ni.
Wallahi ni ba informa ba.
Ki dallai mun shiru. In biki ban nan bana haɗa miki jakuna, sa'a ki ɗaya bana taɓa mata da na more ki. Ware! Yawwa.
Ku nema ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya.
Kai. Zo nan. Eh. Kai. Ka san wannan yarinyar? Baka san ta ba? Wancan karan kayi kuskure da na rasa Mardiya. Inda Mardiya ta feci, kake ƙoƙarin haɗa min gadar zare. Duk abin da yake ƙoƙarin faruwa da ni.
Ba ta zamo banza ba, da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zauna da na kan hanya ba sa zama.
Yauwa, Alawiya, kin ce za ki faɗa min ra'ayinki.
Haka ne. Kin san me? Ni fa wallahi zan iya auren mutum komai tsufansa in dai har yana da wadata.
Ra'ayi riga, ni kuma kin ga kuɗin mutum ba zai sa in aure shi ba.
Kin ji kike kuma. Waye miki maganar kuɗi? Maganar wadata, wadata na ce miki.
To me bambancin?
Akwai bambanci mai yawa. Ita wadata ta shafi dukiya, sanin darajar ɗan adam, cika kamala da komai da komai. Ba kamar mai kuɗi ba, shi iya kuɗin kawai muka sani. Ba mu san inda ya same su ba, ba mu san irin halayyarsa ba, mai kyau ce ko mara kyau.
To, Allah dai ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu.
Amin ya Allah. Ƙawata, kin san me?
Sai kin faɗa.
Ina son haɗa ki soyayya da yayi Nazir.
Soyayya da ya Nazir kuma? Kin ko san me kike faɗa?
Ƙwarai ma kuwa. Kin ga, karki damu. Idan muka yi gaba zan miki bayanin ko menene yake faruwa. Kuma za ki fahimta.
To shikenan, mu je.
Wani ya samu, wani ya rasa.